Dakarun rundunar soja ta 93 da ke ƙarƙashin rundunar sojin Najeriya ta shidda sun yi nasarar cafke wata mata da ake zargi da garkuwa da mutane lokacin da take ƙoƙarin karɓar kuɗin fansar wani da aka yi garkuwa da shi a jihar Taraba. Haka kuma rundunar ta damƙe wani ɗan bindiga da ya shahara wajen safarar makamai da alburusai, yana sayar da su ga masu aikata miyagun laifuka a jihar da sauran sassan ƙasar nan. Bincike ya gano matar da ake zargi mai suna Janet Igohiya ta auri wani fitaccen mai aikata laifuka wanda shine shugaba na biyu bayan Hana Tawasi da sojoji suka kashe a shekarun baya. Da yake ƙarin bayani ga manema labarai, kakakin rundunar Laftanar Oni Olubunde ya ce sojojin sun yi aiki ne da bayanan sirri kan ayyukan dillalan makaman, suka kuma kama Joshua Dutse Ida mai shekaru 45. Ya ce sojojin sun bi sawunsa, wanda hakan ya sa aka kama shi a garin Ibbi lokacin da yake kan hanyar sa ta zuwa Kaduna a wata ƙaramar mota a ƙirar Volkswagen Sharon. Haka kuma kakakin rundunar ya ce rundunar ta cafke Janet Igohiya da ake zargi da garkuwa da mutane mai shekaru 31 bayan ta karɓi kuɗi naira miliyan 1.5 domin biyan kuɗin fansa ga wani da aka sace a yankin Cancangi da ke ƙaramar hukumar Takum a jihar ta Taraba. Ya ce Janet Igohiya ta bayyana cewa ita ce mai ɗakin Boriyor Gata, wani fitaccen mai laifi kuma tsohon shugaba na biyu a Tawasi. Ayyukan masu garkuwa da mutane dai da 'yan bindiga na ci gaba da tayar da hankulan jama'a, musamman a jihohin Katsina da Zamfara da Sokoto da Taraba da wani yanki na Adamawa da jihar Neja da kuma babban birnin tarayya Abuja. Sai dai gwamnatin tarayya ta ce tana iya bakin ƙoƙarinta domin shawo kan matsalar.